Abin da muka saba bayarwa na yau da kullum akan matsalolin da suke yi wa addaban al'umma, akan matsalar tafi shura a zamanin nan, akan wata matsala tafi addaban al'umma. Ba shi ne kawai ba ƙanƙancewar gaba, ko mu ce moɗewar gaba, ko ƙanƙancewar gaba, ko zuƙewar gaba. Kusan kashi 10 kuma duk abin kusa abu ɗaya ne yake addabar mutane. Mutane da yawa suna ganin abu ƙaramin abu ne, kuma ba ƙaramin abu bane yake yin tasiri a jikin ɗan adam. Mun faɗa akwai abubuwan kuma daban saɓanin hakan, akwai mutanen da su kuma Allah ya halicce su haka ne. To wannan ba ana magana kan tasu fa'ida ba ce. Fatan sun fahimci wannan, wanda dai wannan abu zuwa biyu zuwa uku suka tasiri a kan nasu. Kamar na farko akwai wanda sanyi shi ne ya kawo mishi wannan matsala ɗin. Akwai na biyu kuma kamar wanda basir shi ma na kawo tallafi sosai akan matsewa gaba da rashin kauri, rashin kuzari. Duk yana taimakawa. Amma uban gayya wanda plus a binciken da aka fi infection, sanyi shi ne ya fi yin galaba ga rayuwar ɗan adam. Amma ga hanyar da mutum zai bi, insha Allahu ya bi wannan fa'idodin, zai yi nasara kuma za a ji daɗi da yardar Allah. Abin da mutane ba su gane ba kuma yake wahalar da su shi ne abu ɗaya zuwa biyu. Muna biya dukkanin mutum shawara da wanda shi Allah ya halicce shi haka ne, ƙarama ce, ya kwantar da hankalinsa, wannan ba layinsa ba ne. Kuma akwai misali wanda in lokacin da ta yi biyan buƙata takan girma. To mutane ba sa iya ganewa duk wanda ya fi so ko ta nema. Mutane an yi ta ne don abu ɗaya zuwa biyu ko zuwa uku. Ta dama wannan an yi ta ne domin Allah ya jarrabe ka ita ne domin biyan buƙata. Za ka kai ta gun da ya zama halak a gurinka ne ko kuma saɓanin halak. Na biyu kuma, wannan hanya ita ce take fitar da dukkanin wata cuta kamar irin ciwon infection, shawara, malaria, za mu ce wannan to yana iya fita ta hanyar fitsari da sauransu da sauran cututtuka daban-daban. To muna dai ba da shawara abubuwan da Allah ya ɗora mana shi na shari'a, mu nemo shi domin biyan buƙatar kanmu ne, domin ƙara kuzarin lafiya akan dukkanin biyan buƙatar juna ga iyalanmu baki ɗaya. Abin dama da faɗi da muka saba a kan wannan sharhin za mu taimaki 'yan uwa akan wannan hanya mai amfani akan haka. Na farko dai, duk wanda ya san abubuwan namu a baya, muna bayar da su ne ga abubuwa marasa wahala wanda ka san su kuma wanda aka yi amfani da su da aka yi amfani da su a lokacin da kake samu hali. Na farko, nonon raƙumi. Duk wanda ya san raƙumi dai, ina ga zai sani akwai nonon sa da ake kiransa cikwai. Amma ya samu asalin garanti. Saboda akwai wani mamis kamar da suke bin hanyar Kano in suka je kusan Wudil da kuna ga samu ana sayar shi. Akwai kuma waɗanda suke zuwa kamar yankin Nijar ko kuma yankin wannan garin Nguru, Nguru can Yobe kenan. Su ma ka samu akwai fulani da sa fitar da shi sa talla. Za ka iya sayan sa ka yi amfani da sa. Wannan kanan ba sahihin sa ne man da aka yi tuntuɓar mu ta lambar mu da muke ɗorawa. To kamar da idan ka sami kamar full kofi ɗaya, ka samu habbatus sauda niƙaƙƙiyar garinta kamar ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali. Na ukun kuma shine ka samu zuma. Ka samu zuma sai ka zuba, sai ka gauraya. Da zarar ka ci abincin safe ka yi nak ka ƙoshi, sai ka gauraya, gauraya shi sai ka sha da safe. Ka ɗauki tsawon haka zuwa wata ɗaya ko kwana 40. To insha Allah wannan matsalar rashin ƙanƙancewa da zuƙewa da rashin kuzari duka insha Allahu za ka dawo garau zanzan. Amma ka sani duk wanda ya san cuta ce ta same shi, yiwuwa ko sanyi ko basir ko kuma irin hatsarin motar nan da sauransu ko kuma abu ɗin da ke istina'i, shi ma ana lalatar da shi. Wannan kuma ba na istina'i ba ne. In kana yin istina'i ne, wannan ba layin ka ba ne. Shi ma akwai nasa fa'idar da ya fa'ida da ya fi amfani. Muna ba da shawara akan wannan duk wanda ya bibiye wannan channel namu mai albarka, abin da ya haɗa ne ya tsawon wata 2 yana yi, wata ɗaya yana yin Allah da an wuce ku akan wannan matsala. Sannan muna tare da dukkanin wanda yau ne fara ziyartar channel ɗinmu, zai yi mana subscribe biyu, ya danna ƙararrawa kuma sannan ya like ya share ga sauran 'yan al'ummar musulmi domin su ma su amfana. Kamar irin group ɗin WhatsApp, Facebook, Telegram da Snapchat da Snapchat da sauran social media baki ɗaya don ka taimaki al'umma baki ɗaya. Muna tunatar da mutanen da suke buƙatar sayan kayan mu da muka haɗa shi na da suke buƙata, wanda muka haɗa za su iya kiran ta lambar wayar mu kai tsaye. Sannan kuma Duk wanda ya kalli wannan bidiyon, muna fatan ya yi Annabi Rahama salati, domin shi ne madogaranmu. Allah ya ƙara mana basira da ƙoƙarin taimakon al'umma. Allah ta sanya ma wata lista ma da mata da ya kwata da subhana rabbika rabbil izzati amma.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.